Gargajiya dan malam. Sako na biyu dan malam. Dan malam. Sako na biyu zuwa ga titibiri mai maganin gargajiya. A satin da ya wuce na yi magana akan hadisin Ummu Haram, matar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zuwa gidanta ta yi masa abinci ya ci, ya kwanta akan cinyarta, ta rinka bincika gashinsa. To sai aka samu wani ɗan malami wanda shi bai gaji ubansa ba, domin babansa bai naɗa shi wani daga cikin halifancin gidansu ba, wanda wannan yana nuna shaidar mahaifinsa ma a kansa ta nuna ɗan gararan baggari ne. A gidansu akwai yayyansa da aka naɗa su tafsiri, a shafa da sauransu, amma shi ko duk da akwai wanda aka naɗa ma buga ganga, amma shi ko buga gangar ba a naɗa shi ba. Kun san a ƙasar Hausa a da ana ɗaukar duk ɗan malami malami. To sai akan yi rashin sa'a, wasu daga cikin 'ya'yan malamai sai su zamo rago da wutsiyar kare, ɗan malam kaki halin malam. Su ta yawon banza, su ki karatu, suna jiran kuma iyayensu su mutu su zo su mulki mutane. To irin waɗannan zaka ga galibi su ne waɗanda ake rigima halifanci da su, saboda dole sai sun zama 'ya'yan malamai, kuma su gashi ba su yi karatu ba. In an yi wa yayyansu su yi ta faɗa da su, in an yi kaza su yi ta hayaniya, su yi ta hauragiya. To shi wannan ɗan malam kaki halin malam gaɓo tari shine zan ba shi amsa irin wacce ake yi in an yi saɓanin ilimi. Ba hayaniya ake zagin mutane ba. In yaren zagi ne kowa ya iya shi, amma magana ta ilimi to da ilimi ake warware ta. Babansa ya karantar da ashafa. A cikin ashafa akwai hadisin yi wa annabi sihiri. Idan ya isa ya haihu ya kawo fassarar da babansa ya yi wa wannan, ai duk karatun ashafan babansa akwai su. Ya danna wa mutane a ji fassarar da ubansa ya yi ita ce irin wacce muke yi a yau ko ita ce wacce yake yi. Babansa ya karantar da Sahih Muslim. A cikin Sahih Muslim akwai hadisin Ummu Haram, matar da take shiga gidan annabi, yake shiga gidanta ya kwanta jikinta ta yi masa abinci. Babansa ya karantar da wannan hadisin. In ya isa ya haihu ya ɗauko fassarar da ubansa ya yi a sa a kaset aji, fassarar da muka yi ita babansa ya yi ko kuma wacce shi yake yi a yau. A nan ne za a gane waye yake kan daidai a misali na kusa-kusa, ba a je nesa ba. Wannan hadisi na Ummu Haram gashi a cikin Sahih Muslim, Kitabul Imara, babu fadlil ghazwi fil bahri, babin da yake bayani akan falalar yin yaƙi akan teku. Imamu Muslim ya kawo hadisin da sanadi har zuwa Anas dan Malik. Anas ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yadkhulu ala Ummi Haramin. Annabi ya kasance yana zuwa wajen matar da ake kira da Ummu Haramin bintu Milhan, ɗar Milhan, fa tut'imuhu, kuma ta ba annabi abinci ya ci. Wa kanat Ummu Haramin tata Ubada ibn Samit, kuma ita Ummu Haramin ɗin nan matar Ubada ta dan Samitu ne. Fa dakhala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To iya waccan gaba ta farko ita ce inda rigimar take. To bari mu zo mu ji me malamai suka faɗa game da Ummu Haram. Cikin ƙaryar da yi da na gani da ido na, ba labari aka bani ba, sai ya ce wai ai ita wannan Ummu Haramin din ba ta da wata alaƙar jini da annabi. Ai na faɗa in ba a nan ba ko a wani waje cewa matar fa ƴar uwar annabi ce ba. Kamar kai ne yau ka shiga gidan yar babanka ko yar babanka, ba za ka zauna ita ta rene ka tun kana ƙarami. Dan ka kwanta a jikinta wani abu ne? Dan ka ci abinci a gidan yar babanka ko kanwar babanka sai zama wani abu? To bari mu gaya maka malaman musulunci da suka faɗi wannan maganar, ba da ka muka faɗi ta ba. Nan wannan littafin da yake hannuna Ikmalul Mu'lim ne, sharhin Sahih Muslim ne na Alqadi Iyad mai Ashafa, wanda aka gada a gidanku ana karantarwa. In makiyin annabi ne shi ma sai mu ji. Mai Ashafa, bari ku ji abin da ya ce. Sai ya kawo magana shi ma magabatansa, ya ce qala ibn Wahab, Abdullahi ibn Wahab almajirin Imamu Malik ne, a gaban Imamu Malik ya karatu Muwatta. Abdullahi dan Wahab ya ce wa Ummu Haramin hazihi, ita wannan Ummu Haramin da ake maganar ta, ihda khalatin nabi min ar-raba'a, ɗaya daga cikin gwaggwannin annabi ce ta shayarwa, ma'ana ƴar uwar mahaifiyarsa ta shayarwa. A ka'ida duk wacce ta sha nono ɗaya da mahaifiyarka ita ma ta zama me? Mahaifiyarka. Wa ummahatukum min ar-raba'a, ta zama uwarka ta shayarwa. Duk abin da zaka yi da babarka zaka yi da ita. Mutum ba zai iya kwanta a jikin mahaifiyarsa ba? Mahaifiyarka ba za ta yi wasa da gashinka ba? Mahaifiyarka ba za ta yi maka abinci ka ci ba, komin girman ka ko a ina kake? Ya ci gaba da cewa fali haza, saboda wannan ne ma kana yadkhulu indaha, annabi yake zuwa wajenta.
Wa ya amalu inda yake sakewa a wajen ta yayi abubuwa, wa yanamu fi hijriha, yayi bacci har akan cinyarta. Amma saboda tsinannu ne ba su da albarka, maganar da ta tabbata ta annabi sai su canja mata ma'ana. Yanzu kai in aka ce ubanka yana shiga ɗakin yab babarsa, za ka masa mummunan nufi? Babanka wata mata ta zo tana neman buƙata a wajensa, za a ce yayi lalata da ita? Amma me yasa maganganun annabi kuke musu wannan sharri? Mutanen banza lalatattu. Kuna ganin wai tsoron ku ake ji? In kun isa ƴaƴa ne ku kun haihu, ba zage zage za ku rinka yi ba. Yadda muke ɗauko littattafai muna karanta littattafai za ku ɗauko. Amma ba ku ce ba ku zagi wannan malami, ku sa yara mahaukata ƴan tasha suna zagin malaman musulunci? Ko ba ma tsoron ku. In kun ce kula mun ce cas. Alqadi Iyad ya ci gaba da cewa wa qala gairuhu, wani ya ce bayan Abdullahi dan Wahab, Imam almajirin Imam Malik, ya ce bal kanat khalatuhu li abihi, ba ma uwarsa ce ta shayarwa ba, gwaggwansa ce ta wajen mahaifinsa, aw li jaddihi, ko kuma ta wajen kakansa, li'anna umma Abdul Muttalib, domin mahaifiyar Abdul Muttalib kakan annabi min banin Najjari, daga kabilar banin Najjari ne yan Madina. Haka wannan ita ce ummu haramun da suke ta iskanci, suna sakarci, suna shashanci akan hadisinta. An ce annabi kaza kaza, an ce annabi kaza kaza. In ka haifi duk cikin mahaifiyarta a ilimi ba zagi ake ba, littafi zaka ɗauko ka karanta. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Amma wannan shiriritar da wannan shirman da wannan sakarcin an wuce shi a wannan duniyar yanzu, an wuce shi a wannan duniyar. Da haka duk yaran da kai mana magana da shi za mu iya maka magana da shi. Ala la yajhalanna ahadun alaina fa najhalu fawqa jahlil jahilina. Kada wani ya ɗauka zai mana wauta, ya ɗauka za mu kau da kai sai in mun ga dama. Amma akan addinin mu ka batar da mutane, ka yi ƙarya, ka yi magana da molanka ta jahilci, ka ɗauka cewa wai kai wane ne ba za a tanka maka ba, duniya ta wuce wannan. Ina fata an gane.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه ولا مثل ولا ند له ولا خد ولا جس ولا أعضاء له. أحد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه من بعثه الله رحمة للعالمين هاديا مبشرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A ‘yan uwa, wata zazzabar raddi ce ga wannan Lawan Tramol mai kama da birin goggo. Muna kira da babban murya zuwa ga mai martaba gwamnan Kano, lalle a ɗauki mataki akan wannan. Dalili shine al'adul al-musawatu fil hukmi bainan nas. Ita adalci shine a daidaita mutane wajen hukunci. A daidaita mutane wajen hukunci. Wannan hadisin da ya ɗauko na Ummu Muharram shi ne hadisin da Abdul, yana ɗaya daga cikin hadisin da Abdul Jabbar ya karanta. Yau Abdul Jabbar yana prison, an yi masa hukuncin kisa. Yana ɗaya daga cikin wannan hadisin, don wannan hadisin yana taɓa mutuncin manzon Allah. Akwai ma wanda yanzu ban ɗauko bidiyon ba ne, bidiyon da shi a wannan karatun da ya yi din yana cewa kan manzon Allah akwai kwarkwata. Dala, me zaka karantar a wannan? Me zaka karantar? Me waya ne me ka da wannan hadisi? Me zaka amfanar? Me zaka bayar? Wani dalili zaka bayar? Wani karantarwa a ciki? Ka zo kana cewa kan manzon Allah akwai kwarkwata. Yanzu in aka ce ubanka kansa yana da kwarkwata ba za ka ji daɗi ba. In aka ce uwarka tana da kwarkwata a jikinta ba za ka ji daɗi ba. To yaya kuma shugaban halitta? Yaya masoya manzon Allah za su ji a cikin zuciyarsu? Wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisan da aka yi aron gama da Abdul Jabbar.
Yau Abdul Jabbar an yi masa hukuncin kisa. To kaga inda ya tabbata malaman Kano dan Allah aka yi abin da aka yi akan Abdul Jabbar, to lallai ya kamata a fito akan wannan ɗan iska sinanne la'ananne mara albarka. Manzo Allah ya shiga gidan Ummu Muharram, ya kwanta akan cinyoyinta, yana ɗaukan kwarkwata a jiki. Da Allah da Annabi, ya ummatul Islam, menene fa'idar wannan karatu? Me yake karantarwa wanda har zaka ɗauko in ba cin mutunci ne ga manzon Allah kake nufi ba? Saboda haka abinda malami ya shafa ya gaya mana shine duk abin da zai sa cikin cin mutuncin manzon Allah zai so, ya kamata mutum ya guje shi. Kuma hadisin da zaka zo ka ɗauko mana Sahihul Buhari, Sahihul Muslim, Sahihul Muslim ba shine ya kawo hadisin inna abi wa abaka ba, muka ce ba mu yadda da shi ba da girman kujeransa. Muka ce ba mu yadda da wannan hadisin ba. To yanzu Muslim in ya ruwaito wannan hadisin shi ma ba mu yadda ba. Mu ba mu yadda ba manzon Allah a jikinsa akwai kwarkwata. Manzon Allah saboda sarkin jikinsa kuɗa baya sauka a jikin manzon Allah. Kuɗa baya sauka a jikin manzon Allah. Amma sinan neman albarka kawai ka shiga fa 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 ka ɗauko hadisi, a manzon Allah ya je a kwanta akan mata, a wannan matan tana duba gashin manzon Allah ta cire kwarkwata a jiki. Da Allah da Annabi me kake karantarwa gurin? Al'umma suna bukatan alwala, al'umma suna bukatan sarki, al'umma suna bukatan su san sallah, su san azumi, su san zakka, su san hajji. Ka je ka ɗauko wa mutane abin da zai yi wa musulman duk duniya ciwo, makaki, kalma mai makaki, kalma mai muni, ka ce manzo Allah yana da kwarkwata a kansa. Da Allah me ya fa'idan wani karatu? Ba muslim ba, duk hadisan mutane, duk malaman hadisan duniya in suka ruwaito shi, me fa'idansa? Allah subhanahu wataala yana cewa innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, sani cewa wadanda suke cutar da Allah da manzansa, wayannan mutane sinannu ne, la'anannu ne. Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, wanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ubangiji, wannan kalman yana cutar da manzon Allah. Wannan kalmomin yana cutar da masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka menene abin da zaka ji daɗi kana faɗa kana maimaitawa akan cewa wai sai ka kare wannan hadisi, ko kuma ka zo wa ya kira ka ma da ka ɗauki hadisin kai karatu, ba dan kaɗin na neman rigima da neman cin mutuncin manzon Allah. Saboda haka duk abin da al'umma muke buƙata a yanzu shine ba irin wayannan karatuttukan ba. Abin da muke buƙata shine me zai kawo girman manzon Allah, me zai kawo kiyaye mutuncin manzon Allah. Wani lokaci idan hadisi ta zo, wannan hadisin akwai taba mutuncin manzon Allah. Manzon Allah fa ya gaya mana. Manzon Allah fa ya gaya mana cewa kullukum khata'un. An ce banda Buhari banda Muslim, dukkaninku kowa yana da irin kuskurensa, kowaye mai kuskure ne. Kullukum khata'un. Kuma Imam Malik ya ce kullan yukhazu wa yuraddu illa sahibu hazal qabr. Hadisai suna da maratib, suna da maratib, suna da maratib. Amma kullum ku burinku a ɗauko hadisin da zai taba mutuncin manzon Allah, hadisin da zai dan taba girman manzon Allah. Wannan shine. Yanzu bari ya samu ku guda ɗaya da bayanin sa kuji. Duk mutumin da ya ɗauko salati ya sa sayidina, to daga aljihunsa ya ɗauko. Lala, me kake nufi? Me kake nufi? Yanzu manzon Allah bai dace a ce masa shugaba. Bari ku ji.
Za ku ga duk salatin annabi babu lafazin sayyidina. Duk inda ka ji wani yayi wa annabi salati ya sa sayyidina, shi ya ɗauko daga aljihunsa ya sa. Amma duk ruwayoyin hadisin annabi babu me sayyidina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad Kama sallaita ala Ibrahim har zuwa ƙarshe. Amma babu Allahumma salli ala sayyidina, lafzu siyada bai zo a hadisi ba. Mutane ne suke ɗauko kansu daga aljihunsu su sa. Da haka hattara. Kulna, sai muka ce tunda annabi ya hana mu sayyidina, ya ce.
To da Allah ku ji wannan. Yanzu me yake so ya ce? Wannan lokacin da ka je ka dubi siyakul kalam din na hadisin manzon Allah. Lokacin da Allah ya saukar da inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Manzon Allah ya zo wani majalisi na sahabbai ya zauna. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce Rasulullahi, kada arafna kaifa nusallimu alaika, mun san yadda za mu yi maka sallama, to yaya za mu yi maka salati? Je ka karanta wannan hadisi. Manzo Allah da ya sunkuyar da kai saboda abin tana magana a kansa ne, bai sai da mutanen gurin duk suka tausaya manzo Allah har suka zargi cewa ina ma da wannan mutumin bai yi wannan tambayan ba. Amma inda alwala za ta aka tambaye shi ba zai sunkuyar da kansa ba, take zai ba da amsa. Amma saboda me a yanzu a kansa ake magana, shi kuma shine shugaban tawaru'u na duk duniya. Ka ji yadda aka samu salati Ibrahimiyya. Shi yasa can sai ya dago kansa ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidul Majid. Cikin tawaru'u da girmamawa, shi yasa ma ya je ya gwaba kansa da Sayyidina Ibrahim. Amma saboda ku irin ku sinannu za ku zo ka je mana hadisin in kai baka san martaban maza, ka je mana lokacin da maza ke cewa ana sayyadu waladi adama yawma, shi yake faɗa wannan magana, ana sayyadu waladi adama yawmal qiyamati, ni ne shugaba, ba maganan yanzu a nan a cikin al'ummansa ba, gaba ɗaya dondozon mutanen duniya duk in suka haɗu ni ne shugabanta, in ji manzon Allah. Ana sayyadu waladi adama yawmal qiyamati, ni ne shugaban 'ya'yan Adamu a ranar kiyama. Kai, za ka ɗauki lafazin banda Adamu. Shi yasa a hadisi na biyu suke cewa ana sayyadu waladi Adama yawmal kiyamati wa biyadi liwa'ul hamdi ma min nabi'in yawma izin wa Adamu dunahu tahta liwa'i au kama kala. Yace ni ne shugaban 'ya'yan Adamu, a hannuna ne tutar godiya take. Yace ma min nabi'in yawma izin, babu wani annabi a wannan ranar, kama daga Annabi Adamu da sauran annabawan duk suna ƙarƙashin tuta na, inji manzon Allah. To wani bakin ciki kake idan an cewa manzon Allah kai yanzu ubanka sunansa Shu'aibu ko Abubakar, ai abokanansa da wanda suka haife shi da gayar sunansa suke kiransa. Kai in ka je ka kira shi da Abubakar din mana, tunda kai sinanne ne la'ananne. In ka je ka kira shi da sunansa gaya mana. Ai ba wanda ya ce ka cewa babanka baba. A ladabi ce da biyayya ta sa zaka kira babanka da baba, amma ai babanka yana da sunansa gaya. Ai babanka yana da sunansa gaya. Abubakar ko Shu'aibu, lawan Abubakar Shu'aibu, to ka dinga kiran ubanka mana in ka je gabansa Abubakar gaya. Me yasa zaka ce masa uba? Me yasa zaka ce masa baba? Me yasa zaka ce wa jatumarka mama? Ka kira ta suna, ai tana da suna. Ai tana da suna, ka kira ta da sunanta mana. A ladabi ne yasa ake kiran baba da baba, dan babanka yana da sunansa gaya, wanda abokanansa ma da wannan sunan suke kiransa gaya. Amma kai tun da yaronsa ne, in dai kana da albarka, in zaka ce baba, ba za ma ka kira sunan ba kwata-kwata. Zaka ce baba, in ka faɗi baba shikenan an gama. An fahimci zancen? Saboda haka tun da Allah ya haɗa mu da wayannan sinannu, shi yasa duniya ba zai taɓa zama lafiya. Shi yasa malami mai ishiriniya yake cewa Sheikh Alfazazi, ahasiduhu Inna aishaka an kadu fahabu wa fi duniya wa fi dini sayyadu. Mun Allah ya kashe ka sinan ne la'anan ne murar albarka. A hasiduhu, yanzu manzon Allah kake wa hasada? Shugaba da aka gaya masa, yanzu inda zai je gaban gwamna fa zai ce shugaba. Yanzu zai gaya wa Balalo shugaba fa. Amma ya gaya wa manzon Allah shugaba din, ya girmama manzon Allah. Sinan nula a nan murar albarka. Zaka je gaban wani kato banza zaka iya ka kira sa shugaba. A ƙungiyar kuma akwai shugaba. Gashi na shugaba Balalo, in ma ɓangaren kace akwai shugaba Jingir. A local government ɗinku akwai shugaba, a state ɗinku akwai shugaba, a ƙasar ku akwai shugaba. Amma an gaya wa manzon Allah duk mutanen duniya tun daga zamanin manzon Allah har yau din sun ba su da hankali da suke cewa manzon Allah sayyidi sayyidi din. Kai ne yanzu in iska la'anan ne marar albarka kake hanawa kar a cewa manzon Allah shugaba. To kama kara, kama kara. La dubban al'umman manzon Allah ga shugaban halitta ya wuce yadda kake tunani. Saboda haka ba za mu daina faɗa ba, kuma mu ma haka muka gada iyaye da kakanni ladabi zuwa ga manzon Allah. Shi yasa malam me shi ne yake cewa a hasidu, yanzu manzon Allah kake wa hasada? Dan kawai an ce masa shugaba, sayyidina. Wai duk inda ka je an ce sayyidina, to mutum daga aljihunsa ya ɗauka, wai hattara, har wai hattar, wai hantara mu yake yi, wai hattara kar mu faɗi magana. Sai shi alfa zai ce mut Allah ya kashe ka. Inna aishaka an kadu, rayuwarka ba ta da amfani, kai sinanne ne la'ananne ne mara albarka. Inna aishaka an kadu fa ha huwa fid dunya wa fid dini. Shi wannan bawa shugaba jagaba Muhammadu Rasulullahi sayyidun, shi shugaba ne. Fa ha huwa fid dunya wa fid dini, duniya da lahira sayyidun, shi shugaba ne. Yanzu na ja maka hadisin ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati, ni ne shugaban ƴaƴan Adamu kaf gaba ɗaya, ba yanzu duniya mu al'umman manzon Allah ba, a kaf duniya a lahira ma in mun haɗu manzon Allah ya ce to ni ne shugaba. Shi manzon Allah kansa ya kira kansa da shugaba. To a nan zaka gane a wancan hadisin abin da ake nufi manzon Allah tawaru'u yayi. Saboda ka dubi da aka tambaye shi sai da ya sunkuyar da kai, sai da ya ɗauki tsawon lokaci bai ce komai ba, ya yi shiru, ya yi shiru. Har mutanen wajen suka ce ina ma da wannan bai yi wannan tambayar ba. Sai can manzon Allah ya ɗaga kansa cikin ƙawaru'u sai ke cewa kulu ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma in dai kai ba ɗan sinanne ba ne kai ba, idan manzon Allah ya kira ya ce kulu Allahumma salli ala Muhammad bai sa sayyidina ba, eh? Kai wani dabban ina ne? Kai wani sinanne ne? Kai wani ɗan zani anguwa ne? Kai ina kwakwalwarka take? Ai in ya ce kai, in aka ce kai manzala ya kira kansa da Muhammadu, ai kai yanzu kai ba dabba ba ne. Lalle kuwa kai, lalle kuwa ya kamata idan ka zo ka sa masa wannan siyadan. Dan shi akwai inda Allah ya gaya mana shi shugabanmu ne. Manzon Allah shi ma da kansa ya ce ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati. To ni haushi na da bakin ciki na, wai ku fita ku bar addinin sa din mana. Dole ne sai kun yi musuluncin nasa? Tunda ba kwa kaunarsa, tunda ba kwa son sa, to ku fita ku bar musuluncin nasa mana. Ka ni ban taba gani sinannu irin wayannan ba wallahi tallahi. Wai shugaba ba, wanda wani arne ma za a gaya wa shugaba ba. La ilaha illa. Me a cikin kalmar siyada a ciki me ya ce ce? To kana so da baka so manzo Allah shugaba ne duniya da lahira. A hasiduhu mun inna aishaka ankadu fa ha huwa fi dunya wa fi dini sayyadu. Ba maganan duniyan da yanzu muke ciki al'umman da kai, a'a, in an hada halittan farko da na ƙarshe kaf in muka taru a filin kiyama, manzo Allah ya ce to ni ne shugabanta a rana. Don ubanka ka zo ka cire wannan siyadar mana.
Ka cire wannan siyada in ka isa. In ka hana na salati, to ka cire wannan. Ala mecece a cikin izala in banda masifa da bala'i? Duk bala'in da masifa da muke fama a kasan nan, wallahi tallahi yan izala suka kawo mana. Duk duniya ma gaba ɗayanta. Wai mutane ne kullum in ba su taba martaba manzon Allah ba su ci da ba, in ba su ci mutum yanzu ba ka ji ba. Hadisin nan ba ita ce hadisin da aka kai Abdul Jabbar zuwa yana ɗaya daga cikin hadisan da aka yi gwagwarmaya da Abdul Jabbar aka kai shi wuta a prison har aka yi masa hukunci. To kaga yanzu idan gwamnan Kano ba a ɗauki mataki a kansa ba, to ku saki Abdul Jabbar kawai ya fita shi ma. Saboda duk hanya ɗaya ce. Duk hanya ɗaya ne. Hadisan da suke cin mutunci manzon kace ba mu yadda ba. Ba mu yadda ba. Saboda haka hadisi manzala ya shiga gidan wata mata ya kwanta akan cinyanta, yana duba gashinsa, yana cire kwarkwata. Da Allah da Annabi, wannan hadisin mecece fa'idarta? Inda Buhari, Muslim, Nasa'i, Tirmizi, Abu Dawud da Ibn Majah duk su hadu su ruwaito wannan hadisin, mecece fa'idarta? Me zai karantar? Wani riba za ka samu a ciki? Ban ga bidiyon ba ne, lokacin da na ji kawai na sallake na wuce ne. Da na san zan yi karatun nan, da na yi sabin nashi. Ya ce, eh tabbas, shege sina ne ke cewa, eh tabbas akan manzon Allah akwai kwarkwata. Haka yake cewa, wallahi na ji shi da kunne na. Sina ne la'ana ne mara albarka. Dan halal ba zai faɗi irin wannan kalamun ba. Dan halal ba zai yi ba. Shi yasa duk masu cin mutuncin manzon Allah, duk masu cin mutuncin annabawa na cikin Alkur'ani, in ka je ka bi diddigi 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 diddigi, zaka zo ka samu shegu ne, yan zani anguwa ne. Hammazin masha'in bina manna'in lil khairi mu'tadin azim utulin ba'da zalika zanim. Dukka kuma kar ka ɗauka ba wai ba su da uba na zahiri, a'a suna da uba na zahiri. A'a, uwar ce ta fita ta je ta yi zani anguwa. Shasa in baka ba yadda za ka fita dan an ce manzala sayyidina, kana jin haushi, kana kumfan baki, har kana cewa hattara me a cikin siyada. In dai manzala bai zama shugaba ba, waye shugaba a duniya? Hadisai sun zo daban-daban. Manzala yana cewa kumu li sayyidikum. Manzala cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Shugaba da majibanci lamari ba duk abu guda. Saboda haka muna kira ga gwamnan Kano, wannan sinanne la'ananne, to lalle kuwa shi ma a tise shi, a yi masa hukunci daidai yadda aka yi wa Abdul Jabbar. In dai adalci ake so, in dai adalci ake so. Don wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisan da aka kai Abdul Jabbar kurkuku, har aka yi masa hukuncin kisa. Saboda haka wannan shine kiran da muke yi, don wayannan kalamun ba shi muke buƙata ba, ba shi al'umman manzo Allah suke buƙata. Sinannu da sunan malanta so suna cin mutuncin manzon Allah. Yanzu dai gashi ne ce shugaba da za ga manzon Allah ya ce ba a faɗa in ka gani, to a hadisi bai zo ba. Kai da aka ce ka ce wa babanka baba, a hadisi ka karanta. In ka ji a Qur'ani ma idan wani annabi ya ce ya abati, shi ne ya ga girman babansa. Shi ya ga girman babansa ya faɗa. Ba umarni ne na Allah ku cewa iyayenku baba. Ya bati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara. Ya san sunan babansa Yakubu ne. Ya san sunan babansa Yakubu ne. Annabi Yusuf. Annabi Ibrahim ya san sunan babansa, amma yake cewa ya bati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'an. Su suka ga girman babansu, amma duk sun san sunayen babansu, amma suke kiran iyayensu da baba.
Saboda haka wannan in dai hukuncin da aka yi wa Abdul Jabbar ba ta son zuciya ba ce, to shi ma a ji a yi masa hukunci. Ba mu yadda ba a ɗauko hadisi wanda take da makaki a dangana wa manzon Allah don a ci mutuncin manzon Allah da sunan wai hadisi. Saboda haka a nan za mu dakata. Inda muke maimaitawa, muna kira zuwa ga gwamnan Kano Abba Gida Gida, ko a fito a ɗauki mataki akan wannan. Dan kalamun da yake yanzu yake yi kalamu ne na tunzura al'umma don a sake tada fitina a ƙasa. Don masoya manzon Allah ba za su lamunta da cin mutuncin manzon Allah. Masoya manzon Allah ba za su lamunta da cin mutuncin manzon Allah. A manzon Allah ya shiga gidan wata mata, ko da ƴar uwarsa ne ko ma me, ni abin da nake tambaya Lawan Tramol, me yake so ya karantar a wajen? Me yake karantarwa? In ka ɗauko hadisin inna abi wa abaka, me zaka karantar? Mun ji Muslim ne ya kawo, ya ce inna abi wa abaka finnar. To me zaka karantar? Al'ummar manzo Allah suna buƙatar wannan karatu? Ba sa buƙata. Al'ummar manzo Allah suna bukatan ka ɗauko hadisin manzo Allah ya shiga gidan wata mata, ya kwanta a cinyanta, ya tana wasa da gashinta, yana ture mata, yana cirewa manzon Allah kwarkwata. Har kana cewa tabbas akan manzon Allah akwai kwarkwata. Wace karatu ne wannan? Karantarwa ya kare alwala, sarki, sallah, azumi, zakka, hajji. Kawai a dinga komawa cin mutuncin manzon Allah. Karantarwa ya kare, a zo ana maganan cewa bai kamata a gaya wa manzon Allah sayyidina ba. Ba wani hadisi manzon Allah Ibrahimiya da ya zo da lafazi sayyidina. To in bai zo da lafazin sayyidina mu ba za mu daina. Saboda mu manzon Allah ya kai ya zama mana shugaba, kuma shi shugabanmu ne duniya da lahira. Saboda haka dole za mu ce sayyidina mun gaizan, sai dai ka mutu saboda bakin ciki. Allah ya saka wa Sheikh Alfazazi da ya ce a hasiduhu mud inna aishaka anka. Yanzu maza Allah kake wa sayyidina da aka yi masa kake hasada kake bakin ciki, to mud Allah ya kashe ka da bakin ciki. Inna aishaka an kadu, haifuwarka ba ta yi ma'ana ba. Haifuwarka uwaye iyayenka sun haifi asararre, rayuwarka ba ta da amfani, ba ta da albarka. Inna aishaka an kadu, kai sinanne ne, kai la'ananne ne, ba albarka. Kana gaba da sayyidu, siyada, kalmar siyada da ake gaya manzala, kana bakin ciki kada a gaya masa. Yanzu akwai sinuwa da sinanne da ya wuce ka. To fa hafu wa fi duniya wa fi dini, shi wannan bawan shugaba jagaba duniya da lahira, sayyidu shi shugaba ne. Kuma manzalan da bakinsa mun karɓa mun ji, ana sayyadu waladi adama yawmal qiyamati, ni ne shugaban 'ya'yan Adamu kaf gaba ɗaya. In 'ya'yan Adamu suka haɗu da aljanu da mutane da mala'iku kaf, in aka haɗu a ranar kiyama, ana sayyadu waladi Adamu yawmal qiyamati. Wala fahara, ya ce ba alfahari nake yi. To a can ma ɗin da aka tambaye shi akan salatin, bai ya so yayi alfahari ne, saboda maganansa ake yi. Kuma inda Allah ya turo Jibrilu ne ya kawo salatin annabi, ba da bakin manzo Allah ka fara ji ba, to da sayyidina zai zo, saboda Jibrilu ya san waye manzon.
Lallai haka muke so mu ga ɗaliban Wahabiyawa da malaman Wahabiyawa suna ƙoƙari wajen fitowa su yi bayani akan abin da ya shafi harkar hadisan manzo Allah. A baya mun jefa musu tahaddi akan irin waɗannan hadisai da suke taɓa mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi shiru, sun kasa zuwa su ba mu cikakken bayani su gamsar da mu akan waɗannan hadisan na Annabi ne. To yanzu na ga Malam Lawal Triumph ya buga ƙirji ya fito yana mayar wa ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Nasiru Kabara raddi, har yake kawo dalilin shi a bisa ingancin wannan hadisi. To ga fili ga mai doki, haka muke so. Insha Allahu rabbi, bayan mun yi bayani akan wannan hadisi da Malam Lawal Triumph yake ƙoƙarin ba kariya, za mu zo mu ƙara jefa mai tahaddin wani hadisi ko muna so shi ma ya fito ya kare shi da ilimi. Sannan kiran da nake wa Malam Lawal Triumph, a matsayinka wanda ake kiran ka malami, bai kamata a ce yau idan jayayya ya haɗa ka da wani ya zama kana kiran shi da suna na fasikanci ko suna na wulaƙanci ba. Abin da ka sani in dai ka ɗalibin ilimi ne ko malami, Allah ya hana. Allah ya ce bisa lismul fusuq ba'dal iman.
Ya yi muni, suna na fasikanci bayan imani. Bai kamata ka rinƙa kiran ɗan uwanka musulmi da suna na fasikanci ba. Ka kira wancan titiɓiri, ka kira wancan menene, duk bai dace ba. Duk wanda yake haka kuma ya saɓa ma koyarwar Annabi. Ni a matsayina na mai ɓarota, na yi alƙawarin canza usulubin mayamma da dukkan wani musulmi raddi, matuƙar za a yi bayani ne akan abin da ya shafi ilimi. Zan mayar maka da raddi ba tare da canza maka suna ko cin mutuncin ko cin mutuncinka ba. Sannan zan mayar maka da raddi ba tare da ainihin na wulaƙanta ka ba. Wanda kawai kaga zan iya ma raddi da misalin yadda ya yi, sai dai waɗansu daga cikin tsagera marasu kunya irin su Baffa Hotoro da su Alkanawi da sauransu. To su ne in suka zo suka yi jahilci, to za mu mayar musu da abin da suka yi daidai misalin yadda suka yi. Amma masu hankali daga cikinsu, insha Allahu rabbi, raddi za mu rinƙa yi na ilimi, na hankali, na kuma adalci. To saboda haka muna kira gare ka, Malam Lawal Triumph, bai kamata a matsayinka na ɗalibin ilimi kuma ka rinƙa kiran wani da sunan da Allah ya hana a kira mutum da shi ba. To da farko zan sanya muku bidiyon shi ku ji. Abin da zan yi ba wa kariya ba kaddiyar da take tsakanin shi da shi da ɗan Sheikh Nasir Kabara zan ba kariya ba, hadisin ne. Ni akan hadisin zan yi magana. An fahimta ko? To bari in sanya muku shi ku ji abin da yake faɗa. Bari ku ji.
Sako na farko zuwa ga gaɓotari ɗan malam. Sako na biyu zuwa ga titiɓiri mai maganin gargajiya. A satin da ya wuce na yi magana akan hadisin Ummu Haram, matar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zuwa gidanta ta yi masa abinci ya ci, ya kwanta akan cinyarta, ta rinka bincika gashinsa. To sai aka samu wani ɗan malami wanda shi bai gaji ubansa ba, domin babansa bai naɗa shi wani daga cikin halifancin gidansu ba, wanda wannan yana nuna shaidar mahaifinsa ma a kansa ta nuna ɗan gararan bagari ne. A gidansu akwai yayyansa da aka naɗa su tafsiri, a shafa da sauransu, amma shi ko duk da akwai wanda aka naɗa ma buga ganga, amma shi ko buga gangar ba a naɗa shi ba. Kun san a ƙasar Hausa a da ana ɗaukar duk ɗan malami malami. To sai akan yi rashin sa'a, wasu daga cikin ƴaƴan malamai sai su zamo rago da wutsiyar kare, ɗan malam kaki halin malam. Su ta yawon banza, su ƙi karatu, suna jiran kuma iyayensu su mutu su zo su mulki mutane. To irin waɗannan zaka ga galibi su ne waɗanda ake rigimar halifanci da su, saboda dole sai sun zama ƴaƴan malamai, kuma su gashi ba su karatu ba. In an yi wa yayyansu su ta faɗa da su, in an yi kaza su ta hayaniya, su ta hauragiya. To shi wannan ɗan malam ka ƙi halin malam gaɓotari shine zan ba shi amsa irin wacce ake yi in an yi saɓanin ilimi, ba hayaniya ake zagin mutane ba. In yaren zagi ne kowa ya iya shi, amma magana ta ilimi to da ilimi ake warware ta. Babansa ya karantar da ashafa, a cikin ashafa akwai hadisin yi wa Annabi sihiri. Idan ya isa ya haifu ya kawo fassarar da babansa ya yi wa wannan, ai duk karatun ashafar babansa akwai su. Ya danna wa mutane a ji fassarar da ubansa ya yi ita ce irin wacce muke yi a yau ko ita ce wacce yake yi. Babansa ya karantar da Sahih Muslim. A cikin Sahih Muslim akwai hadisin Ummu Haram, matar da take shiga gidan Annabi, yake shiga gidanta ya kwanta jikinta ta yi masa abinci. Babansa ya karantar da wannan hadisi, in ya isa ya haifu ya ɗauko fassarar da ubansa ya yi a sa a kaset a ji fassarar da muka yi ita babansa ya yi ko kuma wacce shi yake yi a yau. A nan ne za a gane waye yake kan daidai a misali na kusa-kusa, ba a je nesa ba. Wannan hadisi na Ummu Haram gashi a cikin Sahih Muslim, Kitabul Imara, babu fadlil ghazwi fil bahri, babin da yake bayani akan falalar yin yaƙi akan teku. Imamu Muslim ya kawo hadisin da sanadi har zuwa Anas dan Malik. Anas ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yadkhulu ala Ummi Haram. Annabi ya kasance yana zuwa wajen matar da ake kira da Ummu Haram bintu Milhan, yar Milhan, fa tut'imuhu, kuma ta ba Annabi abinci ya ci. Wa kanat Ummu Haramin tata Ubada ibn Samit, kuma ita Ummu Haramin ɗin nan matar Ubada ta dan Samit ne. Fa dakhala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To iya waccan gaba ta farko ita ce inda rigimar take. To bari mu zo mu ji me malamai suka faɗa game da Ummu Haram. Cikin ƙaryar da na gani da ido na, ba labari aka bani ba, sai ce wai ai Ita wannan Ummu Haramin din ba ta da wata alaƙar jini da Annabi. Ai na faɗa in ba a nan ba ko a wani waje cewa matar fa ƴar uwar Annabi ce ba. Kamar kai ne yau ka shiga gidan yar babarka ko yar babanka, ba za ka zauna ita ta rene ka tun kana ƙarami. Dan ka kwanta a jikinta wani abu ne? Dan ka ci abinci a gidan yar babanka ko ƙanwar babanka sai zama wani abu? To bari mu gaya maka malaman musulunci da suka faɗi wannan maganar, ba da ka muka faɗi ta ba. Nan wannan littafin da yake hannuna Ikmalul Mu'lim ne, sharhin Sahih Muslim ne na Alqadi Iyad mai Ashafa, wanda aka gada a gidanku ana karantarwa. In makiyin Annabi ne shi ma sai mu mai Ashafa, bari ku ji abin da ya ce. Sai ya kawo magana shi ma magabatansa, ya ce qala ibn Wahab, Abdullahi bin Wahab almajirin Imam Malik ne, a gaban Imam Malik ya karatu Muwatta. Abdullahi dan Wahab ya ce wa Ummu Haramin hazihi, ita wannan Ummu Haramin da ake maganar ta, ihda khalatin nabi min ar-rida'a, ɗaya daga cikin gwaggwannin Annabi ce ta shayarwa, ma'ana ƴar uwar mahaifiyarsa ta shayarwa. A ƙa'ida duk wacce ta sha nono ɗaya da mahaifiyarka, ita ma ta zama me? Mahaifiyarka. Wa ummahatukum min ar-rida'a, ta zama uwarka ta shayarwa. Duk abin da zaka yi da babarka zaka yi da ita. Mutum ba zai iya kwanta a jikin mahaifiyarsa ba? Mahaifiyarka ba za ta yi wasa da gashinka ba? Mahaifiyarka ba za ta yi maka abinci ka ci ba, ko mun girman ka ko a ina kake? Ya ci gaba da cewa fali haza, saboda wannan ne ma kana yadkhulu indaha, Annabi yake zuwa wajenta, wa ya'malu indaha, yake sakewa a wajenta yayi abubuwa, wa yanamu fi hijriha, yayi bacci a kan cinyarta. Amma saboda tsinannu ne, ba su da albarka, maganar da ta tabbata ta Annabi sai su canja mata ma'ana. Yanzu kai in aka ce ubanka yana shiga ɗakin yar babarsa, za ka masa mummunan nufi? Babanka wata mata ta zo tana neman buƙata a wajensa, za a ce yayi lalata da ita? Amma me yasa maganganun Annabi kuke musu wannan sharri? Mutanen banza lalatattu. Kuna ganin wai tsoron ku ake ji? In kun isa ƴaƴa ne ku kun haifu, ba zage zage za ku rinƙa yi ba. Yadda muke ɗauko littattafai muna karanta littattafai za ku ɗauko. Amma ba ku ce ba ku zagi wannan malami, ku sa yara mahaukata ɗan tasha suna zagin malaman musulunci? To ba ma tsoron ku. In kun ce kula mun ce cas. Alƙadi Iyad ya ci gaba da cewa wa qala gairuhu, wani ya ce bayan Abdullahi dan Wahab, Imam almajirin Imam Malik, ya ce bal kanat khalatuhu li abihi, ba ma uwarsa ce ta shayarwa ba, gwaggwansa ce ta wajen mahaifinsa, aw li jaddihi, ko kuma ta wajen kakansa, li'anna umma Abdul Muttalib, domin mahaifiyar Abdul Muttalib kakan Annabi, min Banin Najjari, daga kabilar Banin Najjari ne yan Madina. Haka wannan ita ce Ummu Haramin da suke ta iskanci, suna sakarci, suna shashanci akan hadisinta. An ce
To alhamdulillahi, Malam Lawal Triumph, abin da nake so in tabbatar maka shine daga cikin abubuwan da ka karanta ka yi tadlisi kuma ka yi ha'inci na ilimi. Domin hadisin da ka ɗauko ka fara karantawa ya kamata ka karanta shi har ƙarshe kuma ka yi bayani abubuwan da suke cikin hadisin. Ai matsaloli guda uku ne suke cikin hadisin. Na farko shine shiga gidanta. Na biyu shine ta ciyar da shi. Matsaloli huɗu ne. Na uku shine ya kwanta akan cinyanta. Na huɗu kuma ta rinƙa cire mai ƙwarƙwata. Me yasa baka yi bayani akan ƙwarƙwatan ba? Kaga tadlisi kenan da kuma ainihin kiyana ilmiya. Ai akwai ƙadiyya ɗaya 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 har ƙwara huɗu a cikin hadisin. Ƙadiyyar farko shiga gida, ƙadiyya na biyu ciyar da shi, ƙadiyya na uku kwanciya akan cinyarta, ƙadiyya na huɗu kuma shine ta laluba kansa ta cire mai ƙwarƙwata. To me yasa baka yi bayani akan wannan ba? To ƴan uwa, kamar yadda kuka ji bayani daga wurin Malam Lawal Triumph akan hadisi na Ummu Haram, lallai akwai maganganu mabambantun maganganu na malamai akan shi wannan hadisi, wanda lallai ƙila wa ƙala yayi yawa akan hadisin. Hatta ita akan Ummu Haram ɗin ƙila wa ƙala yayi yawa. Babu wani malami da zai tabbatar maka, ya tabbatar maka da ainihin tabbacin dangantakanta da Annabi. Sai dai a ce ‘'yar uwar mamarsa ta wurin shayarwa ko ‘yar uwar babansa ta wurin shayarwa. To yanzu kai Malam Lawal Triumph, dala a cikin gwaggwanninka da ƙannen mamanka, wace ce kake zuwa ka kwanta akan cinyanta? Ka taɓa zuwa don wannan ƙannuwar mamarka ce ko yar mamarka sai ka je gida kai ka kwanta akan cinyarta? Har tana shafa maka kai, tana tsetsefe maka kai, ka taɓa? To in dai sunna ne muna so da Allah mu ga bidiyo ka ɗauka ka je kan cinyan ƙannuwar mamanka ko yan mamanka ka je ka kwanta, sai ka yi mana bidiyo mu tabbatar da ka sabuntar da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda ya bayani, wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, kuma ba Imamu Muslim kawai ya rawaito wannan hadisi ba.
Asalin rawin hadisin shine Anas bin Malikin, wanda Imam Nasa'i ya rawaito wannan hadisi a cikin sunan nashi. Sannan Imam Bukhari shi ma ya fitar da wannan hadisi. Sannan Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi kamar yadda ya faɗa, hadisi na 1912 daidai, babi na 49, shine babu fadlil gazwi fil bahari, babin falalan yin ainihin yaƙi a cikin kogi. Shi kuma Imam Nasa'i ya fitar a babu ru'yar Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi kuma Imam Bukhari ya fitar a babu fada'ili Ummi Haram, ya fitar a babu fada'ili Ummi Haram. Hello? Ina ɗan yin karatu a jira ni, baka ji ina yin karatu ne a jira ni. Ina yin karatu ne a jira ni. Ina yin karatu a jira ni. Babu fada'ili Ummi Haram, babin da yayi bayani akan ainihin falalan Ummu Haram. To bari mu karanta muku hadisin ɗaya bayan ɗaya ku ji ma'anar hadisin, babu cogiya babu tsallake. Ku masu hankali ku za ku yi adalci, sannan kuma mu ji me malamai suka faɗa akan ma'anar shi wannan hadisi na Ummi Haram, ba kamar yadda shi Malam Lawal Triumph ya zo ya yi domin ya ba ainihin aƙidar shi kariya ba. Wallahi Malam Lawal Triumph, idan aƙidar ku ita ce babu ba suna Annabi Muhammad kariya, akwai abubuwan da dama wanda kuna ji kuna kallo kuke takewa kuke tsallakewa kuma ku cutar da manzo Allah, ku ci mutuncin manzo Allah a cikin aƙidar ku. Hadisin ya fara kamar haka: haddasna Yahya bin Yahya qala qara'tu ala Malikin, na karanta Abu Malik, an Ishaqa ibn Abdullah, daga Ishaq dan Abdullah bin Abi Talha dan Abu Talha, an Anas bin Malikin, daga Anas dan Maliku, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yadkhulu ala Ummi Haram, ga Sahihu Muslim, kana yadkhulu ala Ummi Haram, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga wajen Ummi Haram binti Milhana ɗan Milhan, fatud'imuhu, ta ciyar da Annabi. Wa kanat Ummu Haramin, Ummu Haram ta kasance tahta Ubada bin Samit, a ƙarƙashin Ubada ɗan Samit, ma'ana matarsa ce. Ma'ana ita Ummu Haram ɗin mata aure ce, tana da miji a wannan lokacin. An fahimta ko? Kuma hadisin bai ce wannan matar tsohuwa ba ce, tana da miji a wannan lokacin. Fadakala alaiha Rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga inda take. Yauman, wata rana, fa ad'amathu, sai ta ciyar da manzon Allah. Na farko an tuhumci manzon Allah da yunwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da zai kai shi wani gida neman abinci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa lastu ka hay'atikum, ni ba kalan ku ba ne. Abitu inda rabbi yut'imuni wa yusqini, ni ko da na ji yunwa a wurin Ubangiji na nake kwana, Ubangiji na ke ciyar da ni ya shayar da ni. To kaga wannan hadisi ya ci karo da wancan hadisin da aka ce Ummu Haram ita take ciyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gaya mana shi ubangijinsa ne yake ciyar da shi, ubangijinsa ne yake shayar da shi. Kuma babu abin da zai kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gidan wata wai neman abinci. In har Annabi ya shiga cikin damuwa masa na yunwa, bai tambayan kowa sai na Fadima ta Zara. Na Fadima ita kaɗai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake iya zuwa gidan ta tambaya hal min shay'in, akwai wani abu, banda na Fadima ta Zara. Annabi baya zuwa gidan kowace mace dan ya ji yunwa har ma ya ci abinci a wannan gidan. An fahimta ko? Summa jalasat, sannan ta zauna, talfi ra'asahu, tana tsefa kan Annabi tana duba kwarkwata. Me yasa baka karanta nan wajen ba? Me yasa baka karanta nan wajen ba? Talfi ra'asahu, tana tsefa kan Annabi tana duba kwarkwata akan Annabi. Na farko dai Allah ya gaya mana dukkan iyalan gidan manzon Allah masu tsarki ne. Inna ma yuridullahu la yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirukum tadhira. Allah ya ce lalle lokacin da ya niyan ya tafi da ƙazanta kuma ya tafi da ita ga iyalan gidan Annabi, ya tsarkake su tsarkakewa. Kuma dukkanin ɗan adam ya san cewa ƙwarƙwata ƙazanta ce. Ba mai barin ba wanda ake samun ƙwarƙwata a kan shi sai ƙazami, sai wanda baya wanka, sai wanda baya gyaran kai. An fahimta ko? To ya za a ce ana duba ƙwarƙwata akan Annabi Muhammadu? Wannan zagi ne ga Sayyidina Rasulullahi, zagi ne da cin mutunci ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sun mastaiqaza, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya farka, wa huwa yadhaku, Annabi na dariya. Annabi baya dariya sai dai ya murmushi. Dariya namu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya dariya. Annabi bai taɓa yin dariya ya kyalkyalta ba. Annabi sai dai ya murmushi. An fahimta ko? Faqalat, sai ta ce masa ma yudhikuka, me yake saka dariya? Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unasun min ummati uridu, waɗansu mutane ne aka nuna mu a cikin al'ummata, uridu alayya guzatan fi sabilillah, wanda ga sunan suna yaƙi cikin ɗaukaka addinin Allah, yarkabuna sabajal bahari, suna hawa kan kumfan teku.
Wayannan mutanen mulukan sun kasance kamar sarakuna ne alal asirati akan gadaje. To mahallin shahid a nan, wannan hadisi da aka danganta shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na farko wannan hadisi da aka danganta shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me zai kawo kwarkwata jikin manzo Allah? Malam Lawal Triumph, to wannan shine nassin hadisin wanda ba Bukhari kawai ya rawaito ba, ba Muslim kawai ya rawaito ba, Nasa'i ma ya rawaito wannan hadisi. In ka duba cikin Sunan Nasa'i zaka gani. Da Malam Lawal Triumph ya ɗauko bayani akan ainihin wannan hadisi, a cewa ai ‘yar uwan manzon Allah ce ita Ummu Haram, har ya kawo cewa ga shi ainihin Alƙadi Iyad ya kawo a cikin littafinsa in shi ma maƙiyin manzon Allah ne sai to ai su malamai sukan hakai, shi yana hakaito abin da malamai suka kawo ne. Ba wai shi Imamu ba shi ba wai shi Alƙadi Iyad yana tabbatar da ingancin wannan magana ba ce, a'a, yakan hakaito abin da malamai suka faɗa ne, ya ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Yana hakaitowa ne, yana nuna ma al'umma abin da aka yi magana, bayanan malamai akan abin da ya shafi wannan ainihin a hadisi. Sannan shi ma ya hakaito haka ne a ƙarƙashin fassarar Muslim, ya hakaito haka ne a ƙarƙashin fassarar Nisa'i, ya hakaito haka ne a ƙarƙashin fassarar ainihin Bukhari. Ga abin da suke faɗa akan abin da ya shafi hadisin. Suka ce Ummu Haram, ita Ummu Haram radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, min maharimin nabi, tana daga cikin waɗanda suke haramtattu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, min qibali kalatihi, daga ɓangaren uwa. In an ce alkala ita ce ukutul um, ita ce ainihin ‘yar uwan mama. To sun ce wai ita Ummu Haram ‘yar uwa ce ta ‘yar uwan Annabi ce ta ɓangaren ainihin mahaifiyarsa. Li'anna Umma Abdullahi, li'anna Umma Abdul Muttalib, domin ita Ummu Abdul Muttalib kanat min Bani Najjar, ta kasance daga ‘yan Banu Najjar ne, mutanen Madina. Wakila aka ce kanat ihda khalatihi alaihi salatu wasallam min rada'a, ko kuma ɗaya daga cikin ‘yan uwan mahaifiyarsa ne wanda ainihin suka sha. Wahiya uktu Ummu Sulaim, ita ‘yar uwa ce ta Ummu Sulaim, wakalatu Anas bin Malikin, wacce take ‘yar uwan maman Anas dan Maliki, kadimin Nabi, kadimin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kana Anasun, shi Anas ya kasance yatba'uhu, yana bibiyan sa, wa yazhabu ma'ahu, yana tafiya tare da shi. Walizalika, saboda haka ne kana yadkulu alaiha, yake shiga cikin gidanta. Kaga wannan wata magana kenan. A wata maganar an nuna cewa ita ‘yar uwar Anasu ce, tunda ‘yar uwar Anasu ce, shi kuma Anasu na tare da manzo Allah ko da yaushe, shi yasa manzon Allah yake shiga gidanta. Wa kana Anasun yatba'uhu, Anas ya kasance yana bin manzo. Aka ce wakalatu Anas bin Malik, ita ‘yar uwan maman Anas ce dan Maliku. Wannan dangantakan shi yasa Annabi ke zuwa gidanta. Wakalatu Anas bin Malik, ita kala ce, ‘yar uwa ce ta Anas bin Malik, kadimin Nabi, hadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Anasun, Anas ya kasance yatba'uhu, yana bin sa, wa yazhabu ma'ahu, yana tafiya tare da shi. Walizalika, saboda haka ne kana yadkhulu alaiha, ya kasance yana ainihin shiga ainihin wurinta. Ya kasance yana shiga wurinta. To saboda haka abin da muke so da Malam Lawal Triumph shine, ba ka karanto hadisin ka ce wai malam mai Ashifa ya kawo hadisin a cikin littafinsa, ba haka muke muradi ba. Abin da muke muradi, ka tabbatar mana da malaman duniya da suka tabbatar da ainihin dangantakan Ummu Haram da Annabi Muhammadu, wanda tabbatarwa suke yi qat'i subut, ba zanni subut ba, wanda shi kanshi dangantakan zanni subut ne, sai dai a ce wakila, amma a samu tabbacin ƴar uwan annabin ce, wannan maganan babu ita a wurin malamai. In kuma akwai ta, ka tabbatar mana da qat'i subut na ainihin yanke faɗe wannan ita Ummu Haram ƴar uwa annabi ce. Sannan tabbacin cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan je ya kwanta a cinyanta. Cinya fa, cinya fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka lallai muna kira ga Malam Lawal Triumph, ka zo ka tabbatar mana da wannan abin da muka nema a wurinka. Sannan hadisi na biyu, Muna so shi ma ka zo ka bashi kariya, tunda ka fito wata kyakkyawan mace da aka labarta wa manzo Allah kyawunta, sai annabi ya ce wannan matar tawa ce. Annabi ya amshe ta a hanya kamun a je gida ba manzo Allah ya kwanta da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To muna so ishin ma wannan hadisin ka zo ka tabbatar mana da ingancin shi. Domin wannan hadisi mutlaqan ya saba ma ayan Alqur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan, sai Allah ya ce tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Allah ya ce waɗanda ainihin mazajensu suka mutu daga cikin ku, Allah ya ce to matan ya tarabbasna bi anfusihinna, su yi sauraro da kawunansu, su jira, su zauna arba'ata ashhurin wa ashara, sai sun yi wata 4 da kwana 10 za su yi takaba, za su yi takaba tukunna. Wani namiji zai iya zuwa ya zo ya aure su. Amma gashi a cikin hadisin kun ce annabi an samo mace a wurin yaƙi an kashe mijinta, sannan kamun a ƙarasa gida ba wani takaba, ba wani idda, ba wani abin nan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta kuma har ma ya kwanta da ita. To wannan hadisi ya ci karo da Alƙur'ani. Muna buƙata ka zo ka tabbatar mana, tunda ka fito ka buga ƙirji cewa zaka iya ba waɗannan gurɓatattun hadisan bola wanda Malam Ahmad Gumi Kaduna ya tabbatar da cewa hadisan bola ne, zaka ba su kariya, shikenan bismillah. Daɗin abin Malam Lawal Triumph ba wai Malam Ahmad Gumi kai ba, a baban shi ma shi kanshi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya tabbatar da cewa hadisin yi wa annabi sihiri duk wanda ya dara wannan ma ya kafiri ne, ya tabbatar da haka. Saboda haka cikin Bukhari da Muslim akwai gurɓatattun hadisai. Mu ba masu faɗa da hadisan annabi ba ne. Eh, ba masu faɗa da hadisan annabi. Duk hadisin da ya taɓa mutuncin manzo Allah mu ba mu yarda da shi ba. Ko Bukhari ya rawaito ko Muslim ya rawaito ko wa ya rawaito, za mu aje shi a gefe. Amma duk hadisin da ya dace da mutuncin manzo Allah za mu ɗauke shi. Kuma wannan ita ce maganan da Maulana Prof Ibrahim Makari yayi, ya ce duk hadisin da ya taɓa mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan hadisin ku yi watsi da shi, kar ku ɗauke shi, kada ku yi aiki da shi. Wannan ita ce magana da shi Prof Ibrahim Makari, ko kun sani ko ba ku sani ba, a cikin malamanku a wannan zamanin babu sallama. Shine maganan da shi Maulana Prof Ibrahim Makari yayi akan hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka mu ma akan wannan fahimtar miki, bari mu sanya muku kuji.
Idan ya taɓa
Maka janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ɗayan abu biyu. Ko ka ce ban gane ba ne abin.
Ai afuwa, ba wannan nake so in saba shine dai, amma maganan ya yanke. Eh, maganan ya yanke. Eh, maganan ya yanke. Yawwa, gashi nan. Ai afuwa.
Komin ingancin hadisi, komin ingancinsa, idan ya taɓa maka janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ɗayan abu biyu. Ko ka ce ban gane ba ne abin da yake nufi, ko ka ce ban yadda ba, amma dai girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna lafiya a zuciyanka. Ina fatan ka fahimta. Ingancin hadisi, komin ingancinsa, idan ya taɓa maka janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ɗayan abu biyu.
Kun ji abin da Maulana Prof Ibrahim Makari ya faɗa ko? Ya ce komai ingancin hadisi in dai ya taɓa ɓangaren annabi, ma'ana hadisin ya ci mutuncin annabi, imma kai ka ce baka gane ba, imma ka ce baka yarda da shi.
Ko ka ce ban gane ba ne abin da yake.